خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 11, yau 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 miladiya 2022. Har ila muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratul Baqara, sannan kuma muna da ci gaba da tafsiri a cikin aya ta 30. Yau insha Allah za mu ƙara shi tafsiri a cikin wannan aya ta 30. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wayannan gaɓoɓi duka mun yi bayani akan su, mun yi tafsirin su gwargwadon iko. Wanda yake ajiya mun karanto sharuɗa guda 12, wanda yake idan za a zaɓi shugaba wayannan sharuɗa ake dubawa a ga shugaban ya cika su. A wannan ƙarshe inni ja'ilun fil ardi khalifa, muke maganan cewa wannan ayar umda ce, madogara ce a wajen Ahlus sunna wal jama'a wajen shugabanci, a babun zaɓen shugaba, naɗa shugaba ɗin. Da muka kalli wa'annan sharuɗa guda 12, za mu tadda dukkan su Annabi Adam alayhi salatu wasalam ya cika su. Min da Allah ta inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan ƙasa, duk ya cika su. Dukkan waɗannan sharuɗa ya cika su. Da haka Allah ta'ala sai ya zaɓe shi, ya ce zanto jagora a bayan ƙasar nan, shine farkon shugaba a bayan ƙasa. Sannan daga baya kuma yaran shi suke ta maiwa junansu. An fahimci wannan ko? Duka ya cika su gabaki ɗaya duka ake. To gaba da za mu ci gaba da tafsiri akan ta, bayan Allah ta'ala ya ce wa mala'iku wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah yana ba su labari zai sanya khalifa a bayan ƙasa. Suka natsu, suka saurari Allah da abin da Allah ta'ala yake buƙata su fahimta, kuma suka fahimta. To sai suke cewa qalu ataj'alu fiha, ya Ubangijinmu, in zaka sanya a cikin wannan ƙasa ɗin man yufsidu fiha, wanda zai barna a cikinta, wa yasfiku dima, kuma ya dinga zubar da jini ne. Tambayan da suka yi kenan. An binci wannan ko? To a nan wajen akwai mamaki. Bayan Allah ta'ala ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, Sai suka yi wannan tambaya ga ani Allah, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wa ya gaya musu wanda za a sa a bayan ƙasa ɗin zai yi barna a cikinta kuma zai zubar da jini a cikinta? Wa ya gaya musu? Haka wannan akwai mamaki duka. Da mun yi bayanin cewa ba a taɓa halittar ɗan adam ba. Ɗan adam na farko shi annabi Adam alayhi salatu wasalam. Muka kawo cewa mala'iku an riga halittansu akan ɗan adam, an riga halittan mala'iku akan aljanu, an riga halittan mala'iku akan aljanna da wuta. Dimin bayanin wani a baya ko? To su ba a riga ya an halicci ɗan adam ba irin wannan ɗan adam ɗin da Allah yake so ya halitta, irin wannan khalifa da Allah ta'ala yake so ya halitta ya sanya shi a bayan ƙasar nan. Ballantana su ce da can an halicce shi ga irin abin da yi, Allah ta'ala ka shafe shi, ya kuma za ka ƙara halittar wani irin shi yanzu? An bayyana wannan ko? To waye sanar da mala'iku cewa wannan khalifa ɗin ko zuriyar shi za su yi ɓarna a bayan ƙasa? Man alladhi a'lama al-mala'ika anna hunaka man sayafsidu fil ard. Wane ne sanar da mala'iku cewa akwai wanda za su yi ɓarna a bayan ƙasa daga cikin yara zuriya na wannan khalifa ɗin? Har suka irin wannan tambaya ɗin, wa ya sanar da su? Don haka nan ma'abuta ilimi, ma'abuta tafsiri sun ba da amsa ko sun zo da zantuka akan wannan ƙadiyya ɗin har zance guda huɗu. Na ɗaya, wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa annallaha a'lamahu, Allah ta'ala shine ya sanar da su anna min zuriyati hadhal khalifa, daga cikin zuriyar wannan khalifa ɗin za a samu man sayafsidu fil ard, wanda zai barna a bayan ƙasa, wa yasfiku dima, za a samu kuma mutumin da waɗanda za su zubar da jini daga cikin zuriyar wannan khalifa ɗin. To Allah ta'ala sanar da su haka ɗin. To da haka nan da Allah ta'ala ya ce musu zai halicci khalifa a bayan ƙasa, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, sai suka ba da wannan amsa ɗin. An binci wannan ko? Allah ne ya sanar da su. Da haka lokacin da Allah ta'ala ya gaya musu zai halicci wannan khalifa a bayan ƙasa, sai suka faɗi wannan magana. An binci wannan. To wajen wannan shine kafin Allah ta'ala ya ce musu zai halicci khalifa a bayan ƙasa, Allah ta'ala da can ya ba su labarin cewa za a samu ko zai samar da wasu halittu a bayan ƙasa ɗin, za a samu daga cikinsu waɗanda za su dinga ɓarna suna zubar da jini. Bayan wani lokaci Allah ta'ala sai ce to shi zai sanya khalifa a bayan ƙasa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai suka faɗi wannan magana, ataj'alu fiha man yusiru fiha wa yasfiku dima. Wannan zancen farko ke. Zance na biyu, wannan magana ta mala'iku ɗin nan, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, sai su'alun mahadun, tambaya ce tsantsan tambaya. Ba suna da ilimin cewa zuriyan wannan khalifa din za a samu waɗanda za su yi barna a bayan ƙasa kuma za su dinga zubar da jini. Tambaya ko suke. Su da ɗabi'arsu su mala'iku ɗin ba su saɓa wa Allah, suna bin umarninsa, suna tasbihi, suna hamdala, suna taqdisi zuwa ga Allah. Sai suke ganin wanda za a halitta ba irinsu ba ne, zai koma ya barna a bayan ƙasa, zai dinga zubar da jini. Da aka tambaya ce tsantsan tambaya lil istifsar, dan suna buƙatan a musu bayani dalla dalla, wastifham kuma suna buƙatar fahimta daga wajen Allah, wasu ila kuma suna buƙata tsinkayar da su ɗabi'an wa'annan mutanen, wasu ilam kuma suna buƙatar a sanar da su ɗabi'an wa'annan zuriyan wannan khalifa ɗin. Walaysa lil-i'tirad, wannan tambaya ba suna buƙatar su itiradi, su bijirowa, su bitulcewa wannan abin da Allah ta'ala ya gaya musu ba ne, ba akan wannan ba ne.
An bayyana wannan ko? To in akan wannan ne, to abin da aya take nufi shine hal sayafsidu fiha wa yasfiku dima, zuriyan wannan khalifa din, wannan khalifa din, ya ubangijin, shin zai zanto daga cikin masu zubar da jini da kuma ainihin barna a bayan ƙasa? Tambaya ne. Sai mun ce tambaya ce mahdun lil istifsar wal istifham wal isti'la'i da kuma isti'lam. To hal zuriyatu hadha al khalifa yujadu man sayafsidu fiha wa yasfiku dima? To shin ya Ubangijinmu, zuriyan wannan khalifa din za a samu daga cikinsu waɗanda za su dinga zubar da jini kuma suna barna a bayan ƙasa? Tambayar da suka yi su. Wannan shine zancen wasu daga cikin malamai. Zance na uku, cewa annahum tawaqqa'u anna hadha allazi sayastakhlif al-ard qad yufsidu fiha wa yasfiku dima. Suka ce annahum tawaqqa'u, sun yi hasashe, sun ɗauka cewa wannan mutumin da za a khalifantar da shi a bayan ƙasa za a samu daga cikin zuriyar shi wanda zai barna a cikin ƙasa ɗin kuma zai dinga zubar da jini a cikin ƙasa ɗin. To wannan tambayar suka yi ɗin sun yi ta ne ala wajhil istishhad, akan fuska da neman Allah ta'ala ya shirtar da su, amma lam ya'lamu, akan abin da ba su sani ba, min zalika, daga cikin wannan Allah ta'ala ya sanar da su wannan shine ala wajhi al-istishhad. Sannan zance na huɗu, cewa annahum alimu min hali man kana yaskunu al-ard, sun sani daga cikin halin waɗanda suke zaune a bayan ƙasa, annahu afsada fiha, lallai sun yi barna a cikinta. Sun sani cewa waɗanda suka zauna a bayan ƙasa da can sun yi barna a cikin ƙasa, wasu fakaddima kuma sun kuma suna zubar da jini a can baya ke. Allah ta'ala ya halakar da su, ya tafiyar da su, sai kuma gashi Allah ya ce zai ƙara halittar wasu su zauna a bayan ƙasa ɗin, sai suka yi wannan magana. Amma ka ce wannan yana daga cikin Isra'iliyat, dan babu wani nasi ƙarara da ya fito fili akan cewa wasu mutane ko wasu halittu sun zauna bayan ƙasa don su bautawa Allah. Ba samu hakan nan ba. An binci wannan ko? To wa'ancan zantuka guda uku na farkon nan duk za su ɗauka. Ko dai zanto Allah ne sanar da su zai halicci wasu halittu a bayan ƙasa, za a samu daga cikinsu waɗanda za su yi ɓarna kuma suna zubar da jini. Ko dai ya zanto tambaya ce tsantsa na neman fassara da neman fahimta da tsinkayarwa da kuma neman ilimi, ba don fito na fito da abin da Allah ta'ala ya zartar ba. Sanin zance na uku kuma shine za su yi tawakku'i haka ɗin, te su ga yadda Allah ya halicci su, ba saba Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Za su yi tawakku'in hakan, za su zaci ila wanda za a halicce shi ya zauna a bayan ƙasar nan zai iya wannan barna ɗin. Duk wannan zai auku. An banci wannan ko? Sai suka zo da wannan. To wannan da ya ce a taj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, zancen mala'iku ne wannan. Nan da ya ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, in za ka sanya a cikinta wanda zai barna a cikin ƙasa ɗin, haza amu. An ce al-ifsadu amun, kowane irin zunubi fasadun. An bincike ko yadda fi al-ma'asi wal kaba'ir wa ghayr zalika. Zunubai, saban Allah da manyan zunubai za su shiga cikin wannan, da zubar da jinin, da zina, da luwaɗi, duk sun shiga cikin man yufsidu fiha. Wannan amun kin sai ce wa yasfiku dima, kuma su dora suna zubar da jini. Wannan ayin taksisi ba da ta'mim, dan safaku dima ya shiga cikin yufsidu fil ard, ko man yufsidu fiha ya shiga cikin shi ma, ya shiga cikin al-ifsad fil ard, ya shiga ciki barna a bayan ƙasa.
A sulhu Hudaybiya an kulla alƙawari tsakanin Makka da Madina babu yaƙi, tsakanin ƙasarmu da ƙasarsu ba maganin yaƙi. To wannan ɗan ƙasa ɗin zu ahadin ne shi, bai halatta a zubar da jini shi. Tsakaninmu da ƙasarsu ba maganin yaƙi. Shi ma yana daga cikin rai wanda Allah ta'ala ya haramta a kashi. Wala yaqtulun nafsa allati harama Allahu illa bil haqq, tana ciki shi ma. Ba da azbar jinin ba shi. Duk wayannan alƙawura da aka yi a sulhu na Hudaybiya, manzo Allah duk ya cika su. Kafiran da suka ware alƙawari, sannan manzo Allah kuma ya yaƙe su. Haka na kuma musta'man shine kafirin da aka ba amana, ila shi zu'adin ne, tsakanin ƙasanmu da ƙasar shi ba maganan yaƙi, sai kuma yana buƙatar sautar da ƙasar shi shigo cikin ƙasarmu, muka ba shi biza, muka yadda, muka tattauna da shi, aka mishi interview a embassy ɗinmu na ƙasarsu, duk muka ji komai nashi, zai zo karatu ne, neman lafiya, ya buɗe ido, kasuwanci, duk muka amince muka ba shi biza ya zo ƙasarmu ɗin. A ga haɗa abubuwa guda biyu, gashi zu ahadin kuma gashi musta'man. Tsakanin ƙasarmu da ƙasar shi akwai alƙawari babu yaƙi, ba za su taɓa mu ba, ba za mu taɓa su ba duka. Sannan kuma muka ya ƙara samun amana a wajenmu, ya taso daga ƙasarsu zai shigo cikin ƙasarmu, da yardanmu da amincewanmu ya ƙara samun ƙarfi kuma wannan shi ma nan bai halatta a kashe shi har sai ya gama abin da ya kawo shi ya koma ƙasar shi. Haka nan zai koma. To ga wannan su ne mutane guda huɗu wanda ransu bai halatta a zubar da shi ba. Asali musulmi, ahli zimma kafirin amana ɗan ƙasa, zu ahadin kafirin amana wanda ke tsakanin ƙasarmu da ƙasarsu akwai amana, shi ba ɗan ƙasan ba ne shi. Musta'man wanda ya taso daga ƙasarsu yana so shiga cikin ƙasarmu ba shi aminci, to wanda an hana zubar da jininsu. Wala yaqtulun nafsa allati harama Allah illa bil haqq. Wa'annan su ne rayuka guda huɗu wanda Allah ta'ala ya haramta a kashe sai da haƙƙi na shari'a. To sai kafiri na ƙarshe shine ahlul harb, ma'abuta yaƙi. Tsakanin ƙasarmu da ƙasar shi akwai yaƙi, wani ana iya kashe shi. Ƙasarmu da ƙasar shi yaƙi ne, ba maganar yarjejeniya na zaman lafiya da kuma amana, wani ana iya kashe shi wani da hukunce-hukunce da shari'a ta tsara a kai. An fahimci wannan ko? To shi ne ke maganar wa yasfiku dima. Muka ce wannan khasun ne min al-ma'asi, an keɓance shi daga cikin al-ifsad fil ard da aka dunkule shi a wancan gaba ɗin, wal kaba'ir da anin manyan zulmai. An yi wannan ne li bayani hudurati safki dima, dan bayanin haɗarin zubar da jini, wa hurmatul qatl, da kuma haramcin kashe-kashe. Wannan haramun dan annaba maka matsayin mummunan wannan aiki. Hatta jinin kafirai ma, waɗannan jinsunan nan guda uku Allah ta'ala ya hana asbar su, ballantana jinin musulmi, ballantana jinin musulmi. An binci wannan? Sai sai gaya Allah, yanzu za ka sanya a bayan ƙasa waɗanda za su yi barna a cikinta kuma su dinga zubar da jini? Sai suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdik, alhalin mu muna tasbihi da yabo da jinjina da kirari gare ka ya Ubangiji. An binci wannan? Aga a nan sun kushe wannan zuriyar wannan khalifa kuma sun yabi kawukansu. Sai malu suka ce haza taskiyatun minhum li anfusihim, wannan tsarkake kai ne ga kawukansu da su kansu, sun tsarkake anin kawukansu da anin kawu da kansu. Bayan kuma Allah ta'ala yana ta fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. An bayyana wannan, kar ku tsarkake kawukanku, Allah ta'ala shi yafi sanin masu takawa. Duk da wannan aya din ta sauka ne akan mu mutane, mun da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, lalle mun halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku kabilu daban-daban, ƙasa daban-daban don ku san junanku.
Mafi karamci, mafi daraja daga cikinku wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Shi ne ke magana annan shi ma, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Duk yawan ibadanka, duk kusancinka zuwa ga Allah, duk lizuntanka wajen karatu da addini, kar ka nuna kafi wancan imani. Allah ta'ala shi san haka. Mu kar ka nuna cewa Allah ta'ala ba zai gafarta wancan mai yawan saban Allah ba ne. Kar ka nuna haka. Kai dai ka tabbata Allah, baka san me sirrin Allah akan shi wannan mutumin ba, ka baka san me sirrin Allah akan ka ba, da me zaka cika shi ma da me zai cika. Sai dai ka jiyo wa wancan mutumin tsoro, kai kuma ka ta roƙon Allah ta'ala ya ɗauki ranka akan wannan hanya ɗin da kake kanta. Su ko mala'iku dama ɗabi'a su haka Allah ta'ala halicce su, ba saba Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, haka suke su. Sannan suna bauta Allah ba sa yankewa, haka ɗabi'a su take, haka Allah ya halicce su. In ba manta ba kan muka a baya wajen mufadala bainal mala'ika wa salihil bashar, mazba huɗu ne ko? A rashe da muka tattauna mai magana mazba ta ani at-tafsil ko, wanda suke ganin cewa su mutane sun fi mala'iku daraja a ƙarshen matsayinsu, shine aljanna ke. Amma mala'iku kuma sun fata daraja a asalin halittarsu, su ba saba Allah da kake. To mun tattauna wannan duka, amma dai wannan taskiya ce, suna yaban kawukansu kuma suna ganin wa'annan halittu ko zuriyan wannan khalifa da Allah zai halitta za su zauna a bayan ƙasa, za su dinga zubar da jini, za su dinga ɓanna a bayan ƙasa. Mu ga mana ya Ubangiji, muna tasbihi da ainihin tsarkake ka, sannan muna maka jinjina. Ko da ba mu kai wajen ba, ko na ga dama na ta ba mu kai wajen ba, nake ba mu kai ba insha Allah, sai nan gaba mu kai insha Allah. Ko mufadala bainal mala'ika wal bashar kenan ko ba mu kai wajen duka ake. Da suka zo da wannan. Amma kuma taskiya, ɗarje kanka, nuna matsayinka ya halatta in ya akwai dalilin haka. Suka ce walakin ya juzu taskiyatu nafs ahyana, ya halatta mutum tsarge kanshi ya nuna matsayin shi a wani lokaci, idza kana hunalika amrun ya tabi da zalika, in akwai wani al'amarin da yake buƙata kan kana yi, ya halatta. An binci wannan sai kawo ayan alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala ya tafa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma ni'ima ta Ubangijinka da ya maka, ka bayyana ta, ka yaɗa ta, ka shelanta ta, wannan ya halatta. Kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa ij'alni ala khaza'il ard inni hafizun alim, ka sanya ni in zanto minista na kuɗi, lalle ni ƙwararre ne mai iya kiyayewa ne kuma masani akan wannan fanni. A wannan taskiya ce daga haka idan abin ya buƙatu akwai dalilin haka din, wannan babu laifi, babu laifi. To wannan kishi ne na mala'iku, sun san matsayin Allah da daraja ta ani Allah wanda ya halicce ka, ya maka duk wata irin ni'ima, duk abin da ya maka wannan abu, to bai kamata ka sa mishi. Ya Allah, muna bauta maka, muna tsarkake ka, muna yabo da jina gare ka, muna kaddasa ka ya Allah. Ya za ka halicci mutanen da za su zo ka musu ni'ima kuma su saba maka? Ashe mu ba mu isa ba ya Allah kenan ba sai ka zo da wa'annan mutane. Sun yaka ne saboda kishi. Kaman kai ne mahaifinku ya haifi ku wajen ku 10, duka kuna mushi da'a, ko kuma kuna mushi da'a ku uku, bakwai din suna kan gare mishi. An bayyana wannan ko? Ai za ku dinga nuna damuwarku yanda wannan yake kan gare mahaifinku, bayan ga irin mahaifin naku yanda yake mishi, sa shi a makaranta, ya mai kaza, ya mai kaza, haka misali ke. To wannan shine abin da mala'iku suka nuna da kishi da damuwa duka ake. Saɓanin za ka tada an rubuta a littattafan tafsirai an ɗauko Isra'iliyat, wai mala'iku suna hasara da mutane, hashahum an zalik.
Ba gaskiya ba ne. An bin wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne wannan duka. Zai nan an rubuta su haka, Isra'iliyat ne duka ake. An bin wannan? To nan mala'iku suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdiki. To menene ma'ana at-tasbihi a nan? Me ma'ana at-tasbih? Suka ce ai nunazzihu, muna tsarkake kai Allah. Wallazi yunazzahu Allah bihi, abin za tsarkake Allah akan shi, shi ana abuwa guda biyu: an-naqs da kuma an-naqs fi kamali. A tsarkake Allah daga naƙasa, duk wata naƙasa a kore ta ga ani Allah, ko kuma a ce akwai sashin naƙasa a cikin kamal, cika na Allah. Wai na abuwa guda biyu su ya kamata a tsarkake Allah akan su: an-naqsu wan naqs fi kamali. Shi ake buƙata. Da haka Allah ta'ala kamil ne, ba wata naƙasa tare da shi. Babu naƙasa ga Allah ko ɗaya, mutlaq babu ita, babu kuma naƙasa fi kamali. An-naqasu al-mutlaq ta kori ga Allah, mutlaqun naqas ma shi ma ya kori ga Allah duka. Shi ne sai an-naqas, naƙasa ta kori ga Allah, sannan kuma an-naqas fi kamali, naƙasa a cikin cikan Allah shi ma ya kori ga Allah, duk a kori ga Allah. To shine suka ce sun tsarkake Allah ga duk wa'annan abubuwa da kake. Da kuma mumasatul makhluqin, kamanceceniya da halittu. Kullu haza yunazzahu Allah anhu, ana tsarkake Allah akan su. An-naqasu mutlaqan, ya'ani anna kulla sifati naqasi, duk wata siffa ta naqasa, la yumkin bashiwa an yusufa Allah bi abada, a siffanta Allah ta har abada, har abada bashi wa hakan, a siffanta Allah da duk wata siffa ta naqasa. Da hakan nan za a tsarkake Allah ta abubuwan nan guda biyar. Mun ce annaqasu da kuma annaqas fi kamali, su kuma na safi da abubuwa guda biyar. Annaqas fi kamalihi ya ce fala yumkin bashiwa an yakuna fi kamali naqasu, a ce a cikin cikar Allah akwai naqasa, babu wannan abin da kake, babu wannan a cikin cikar Allah ka ce Allah ya cika sai dai akwai wata ƴan naqasa, a babu wannan ga Allah. Daka ana tsarkake Allah daga wannan. Sannan annaqas fi qudrati, ana tsarkake Allah a cikin naƙasa cikin ƙudurar shi. Shine suke magana cewa la yumkin an ya'tariha ajzan ajzu. Da haka gajiyawa baya bujurwa ƙudura ta Allah. A ce Allah ta'ala ya gajiya akan wani ƙudura, wani abin da yake so Allah ta'ala ya gajiya. Da haka tsarkake Allah daga wannan shi ba. Shina annaqasu fi quwwati, ana tsarkake Allah daga naƙasa a cikin ƙarfin shi. Suka ce la yumkin an ya'tariha da'afun, bashi wa a ce rauni ya bujiro ƙarfin Allah, babu wani abu. Sannan an naqas fi ilmihi, a tsarkake Allah daga naƙasa a cikin ilimin shi, la yumkin an ya'tarihi nisyan, mantuwa ya bijiro ilimin Allah, babu wannan abin da kake. To wayannan abubuwa din sai kuma na ƙarshe shine mumasatul makhluqina, a ce Allah ta'ala da halittun sun yi kama da juna, ko akwai inda halittun Allah suka kamance cina da ainihin Allah da duk wannan tsarki Allah da gare su. Wannan shine kamal na Allah da. Kaga a nan wajen dan adam duk cikan shi akwai na ƙasa, duk ikon da yake da shi na mulki akwai na ƙasa a cikin shi, sannan kuma duk ƙarfin da yake da shi akwai rauni a ciki, duk ilimin da yake da shi mantuwa na bijiro mata. An bin wannan ko? Sannan kuma kamancece ne akan halitta da ɗabi'a, ga sunan da yawa sun kama tare da shi. Haka Allah ta'ala shi kamil ne, ba wata na ƙasa take bijiro mashi, babu kuma na ƙasa take bijiro anin kamalar Allah. An naqasu al-mutlaq babu ta ga Allah, mutlaqun naqas babu ta ga anin Allah gaba ki duka ake. An bin wannan ko? Nan muka ce mumasatul makhluqin, kamancece na Allah da halittun shi. Suka ce li anna tamsilil khaliq bil makhluq naqas, kwatanta Allah da halittun shi na ƙasa ne. Daga kalla mu halittun Allah na ƙasa su ne mu da kowace irin fuska, duk kamalanmu, duk cikanmu, A ce ka samu cikakkiyar halitta, akwai inda kana ƙasa. Ba mutumin da yake halitta dukkan ta kamila ce, akwai inda yana ƙasa, ko dai a yanzu ko nan gaba za a samu na ƙasa a cikin halittar shi. Duk yanda yake, in kana da ƙudura da iko ne na mulki, akwai inda za ka gajiya, akwai abin zai buduro a cikin mulkin ka gajiya ka kasa maganin shi. In kana da ƙarfi ne na jiki ko ƙarfi na iko, akwai inda za ka samu rauni a cikin shi. In kuma ilimi ne, sai ga kamanta abubuwa da yawa, kamanta abubuwa da yawa duka. Da haka kamanta Allah da halittu shi na ƙasa ne, baka nan bai kamata ba. An binci wannan ko? Kai ba ma wannan ba, suka ce bal mufadala bainal kamil wa naqis taj'al kamil naqisan. Wai a kwatanta tsakanin cikakken abu da na ƙasashe, a ce da wannan cikakken da wannan ƙasashe din wanne yafi, ya sanya shi wannan cikakken din ya na ƙasa. Kamar ka ce tsakanin takobi da sanda wanne yafi kaifi? Takobi bai da kaifi da macen asalin ke ya na ƙasa duka. In har za a kwatanta shi da sanda wanne yafi kaifi misali kenan, na ƙasashe ne shi takobi. Amince wannan ko? To wannan wa nahnu nusabbihu, wannan shine ma'anar tasbihi a nan. Wannan shine abin da mala'iku suke nufi. Muna tsarkake ka ya Allah daga barin na ƙasa a cikin cikarka. Muna tsarkake ka ya Allah daga barin gajiya a cikin ikonka, ƙudurarka. Muna tsarkake ka ya Allah daga barin rauni a cikin ƙarfinka. Muna tsarkake ka ya Allah daga barin mantuwa a cikin iliminka. Sannan kuma ya Allah muna tsarkake ka daga barin kamanceceniya da halittunka ya Allah. Duk abin da muke kenan ya Ubangiji. Sai kuma ka ɗauko mutumin da zai zo yana ɓarna a bayan ƙasa kuma yana zubar da jini ne ya Ubangiji. Suka ce bihamdika wa nahnu nusabbihu bihamdika. Bihamdika ɗin nan, malamai suka ce alba'u ɗin nan lil musahaba, ma'ana ai ma'ana tasbihan wa nahnu nusabbihu tasbihan mahsuban bil hamd. Mu ɗin nan muna tsarkake ka ya Allah, tsarkakewa wanda yake aboce tare da yabo da jinjina da godiya gare ka ya Allah. Shine wa nahnu nusabbihu bihamdika, nusabbihu tasbihan mashuban bil hamdi maqrunan bihi. Ya Allah muna tsarkake ka daga dukkan wani abu guda da muka ambata, tsarkake wanda yake aboce tare da yabo da jinjina da kirari gare ka ya Allah, da kuma godiya gare ka. Mun san ni'imar da ka mana ya Allah, mun san da wannan. An binci wannan ko? To sai wannan jumla din wa nahnu nusabbihu bihamdika nan ta zanto fatakunu jumla mutadammina li tanzihillah, jumla din ta ƙunshi tsarkake Allah daga duk wa'annan abubuwa guda biyar muka ambata, anin naqas, daga wa'annan naqasa guda biyar muka ane ambata, wa isbatul kamal, da tabbatar da cika lillahi ga Allah, bil hamdi, da yabo da kirari da jijina ga Allah din shi kadai. An bayyana wannan ko? Li'anna alhamda wasful Mahmud bil kamal, domin hamdu ɗin nan shine siffanta wanda yake yabo da cika, muhabbatan wa ta'ziman, san shi da kuma girmama shi, ka ƙara wata zallulan da ƙanƙantar da kai gare shi. Da haka ya Ubangiji mun tsarkake ka daga barin gajiyawa da rauni da mantuwa, an binci wannan ko, da kamanceceniya da halittunka, sannan kuma mun haɗa tare da yabanka da girmama ka da kuma sanka ya Allah. Mun haɗa da waɗannan duka. An binci wannan ko? Abin da muke kina Ubangiji. To wannan shine ma'anar tasbihi da hamdala an. To ma'anar mala'iku meye manufar su? Wa nahnu nusabbihu bihamdika, muna tasbihi da yabo gare ka. Anan shi ma abuta ilimi sun zo da zantuka akan wannan shi. Suna cewa zance na farko ma'anar shi shine annana nakhli tasbiha bil hamdi wa nasilu bihi. Muna cakuɗa tasbihi da yabo da jinjina da kirari, kuma muna sadar da shi a lokaci guda. Mun tsarkake ka kuma muka koma muna son ka ya Ubangiji, muna girmama ka, muna ƙanƙantar da kai gare ka, Mun cakuɗa su haka muke, mana a cakuɗe suke da tsarkakewa da sanka da girmama ka da kuma ƙanƙantar da kai gare ka ya Ubangiji. Duk abin da ka ce zami zami, ba za mu samu maka ba. Wannan shi suke nufi. Ba ma samun cijiya, ba ma musu, duk mun da kama mu ya Allah muna aikatawa. Sannan zance na biyu, malamai suka ce anna kalimata bihamdika, suka ce jimlatul i'tiradiyya, jimlat da aka anin bijiro ita, ma'anar shi kenan wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu. An bincike ko sai suka bijiro da alhamdulillah kuma a ciki. Ma'ana mu ɗin nan muna anin tsarkake ya Allah, muna girmama ka, muna taqdisin ka ya Allah. Ma'anar shi kenan wa antal Mahmud fil hidaya, ya Ubangiji kai ne abin yabo wajen shiryatar da mutane a lazalika akan wannan tasbih na cikin maka, wannan tasbih da muke yi gare ka ya Allah, da wannan girma da muke maka ya Allah, da wannan soyayya da muke maka ya Allah. Allah kai muna yabanka yanda ka shiryatar da mu maka wannan aiki da wannan tasbih da wannan tsarkakewa da kake. Wannan shine fasara ta ani Ibn Atiyya a cikin tafsirin shi al-Muharrar. Sanan zance na uku shine cewan nunazihuka, muna ainihin tsarkake ka, wa nubarri'uka, muna barrantar da kai, mimma yudhifu ilayka ahli shirk, daga duk abin da ma'abuta shirka suka jingina shi gare ka ya Ubangiji. Mun tsarkake ka, mun barrantar da kai da wannan, sannan kuma muna sadar da wannan har abada gare ka ya Allah. Sannan zance na huɗu suna nufin annana nu'azzimuka bilhamdi, muna girmama ka da yabo da jinjina gare ka, wa shukur laka, da kuma godiya gare ka. Mana wannan ni'ima da kamar halitta ɗin nan da kai ya Ubangiji, da shiritar da mu da kai wajen bauta maka ɗin nan, muna amfani da wannan ni'ima wajen biyayya gare ka ya Allah, ba mu saba maka ya Allah. Haka suke nufi. Sannan zance na biyar suna cewa annana naqulu subhanaka bihamdika, muna cewa subhanaka wa bihamdika, aw subhanallah walhamdulillah, aw subhanallah wa bihamdihi. Haka mala'iku suke yawan faɗi. Wannan shine suke ta faɗi ga ani Allah. Kuma aka ce tsarkake Allah din, wayannan abubuwa guda biyar muka ani ambata. An bin wannan ko? Hasa ya kawo. Sannan ce wa nuqaddisu lak, ya Allah muna ainihin girmama ka a taqdis kenan, muna kuma karrama ka ya Allah. Amma duk da haka shi ma ma'abuta ilimi sun zo da zantuka wajen fasara shi, zantuka guda uku. Zancen farko suka ce nu'azzimuka, muna girmama ka, wa numajjiduka ya Allah, muna da girmama ka ilawu. Na biyu kuma suka ce nudahhiru dhikrak, muna tsarkake ane ambatanka ya Ubangiji, ambatanka muna tsarkake shi. Amma la yaliqu bik, ga duk abin da yake bai dace a jingina shi gare ka ba ya Ubangiji. Mimma nasabaka ilaihi mulhidun, daga cikin abin da masu ilhadi suka jingina shi gare ka ya Allah. Ila wasu suka ce nudahhiru anfusana, muna tsarkake kawukanmu laka gare ka ibtiga amradatika, da neman da ka. Mana duk wani aiki da zaka yi da'a ga Allah da nisantan abin da Allah ta'ala ya hani akai, kaman kana tsarkake kanka ne dan neman kusanci zuwa ga ani Allah. Kana tsarkake zuciyarka ne dan neman kusanci zuwa ga ani Allah. Da haka mu ma ya Ubangiji muna tsarkake kawukanmu, duk aikin da ka ce mu muna yi dan mu samu kusanci zuwa gare ka, dan mu samu yardanka ya Ubangiji. Muna buƙatar wannan. An bayyana wannan ko? To wannan shine aiki da suke. Wannan shine abin da suke nufi su mala'ikun nan. To a nan wajen muna iya tambayan junanmu, menene afdalul kalam, mafificin zance? Wannan abin da mala'ikun nan suke yi shine afdalul kalam, at-tasbih wa tahmid. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi. An mai wannan ko? Ya shiga cikin wannan shi ma. Da haka nan hadisin Abu Dharr Ghifari radiyallahu anhu Wanda Imam Muslim ya fitar da shi, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila, lalle manzo sallallahu alaihi wa alihi an tambaye shi, ayyul kalam afdal, wace magana, wani zance ne afdal yafi? Kala, sai manzo Allah ya ce mastafallahu li mala'ikati, zancen da Allah ya zaba wa mala'ikunsa. Mun zance da wannan subhanallah wa bihamdi wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ta'ala ya zaba musu wannan, shine zancen da yafi. Kana subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, ana buƙatar shi ma wannan yawaita faɗi a bakinka. Wannan shine abin da mala'iku suke faɗi ga ainihin Allah, suna yawan tsarki Allah. Mun ka ce subhanallahi ɗin nan, ka hararo abubuwan nan guda guda biyar maka ainihin ambata. An binci wannan ko? Ka korewa Allah ta'ala annaqs fi kamali, ka korewa Allah ta'ala al'ajz fi qudrati, ad-da'u fi quwwati, an-nisyan fi ilmi, al-mumasala bi makhluqati. Shi tasbihin ke. To shine afdalul kalam, ya ce subhanallah wa bihamdihi. Haka nan ma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, yana cewa man qala subhanallah wa bihamdihi, mutumin da ya ce subhanallah wa bihamdihi fi yawmin, ayini guda, mi atamarra so 100, huddat hadayahu, an kankare mishi kurakuran shi, wa in kanat mislu zabad bahar, ko da kurakuran nashi, zuban nashi sun kai kwatankwacin kumfan teku ne. Wannan so 100, ba wai ka zo na kana zan tarbiyo hakan, duk inda kana faɗi, ko da ya fi so 100 din, ka samu wannan falala inda kake subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah, haka nan. An gane ko? Subhanallah wa bihamdi, haka nan har sau 100 a cikin yini, daga bullowar alfijir zuwa faduwar rana. Idan zunubanka sun kai yawan kwatankwacin kumfan teku, Allah ta'ala shafi, Allah ya kankare maka su duka. Haka shine afdalul kalam da ake buƙata kai. Kuma balantana kana faɗin wannan abun kuma a aikace kana aiwatarwa. Amin jannan ko? Sannan har ila dai hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi. Shi ma a nan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani khafifatani alal lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman. Kalmomi guda biyu suna da sauƙin faɗa akan harshe, saqilatani alal mizan, suna da nauyi akan ma'auni in za a auna ayyukanmu, sannan habibatani ila Rahman, Allah ta'ala yana son su. Amma jannan ko? Sai ce subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Faɗo wa'annan kalmomin kenan, subhanallah wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da yabo da jinjina su tabbata gare shi. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah al'azim mai girma. Aga an kira wa'annan kalimatani khafifatani al-lisan, saqilatani alal mizan, habibatani ila Rahman. Allah na son su. Shi ma a yawan faɗin wannan daga yau ta faɗin wannan. An mai jannan ko? To mala'iku suna faɗin wannan. To kuma gashi in kawo da sai ɗan kaɗan biyu daga cikin suna da yawa hadisai ɗin, amma wa'annan uku sun isa wanda suke nuna maka cewa wa'annan abubuwan nan su ne afdal kalam ɗin. Shi suka zaɓa za su gaya Allah ga fa abin da muke yi gare ka na ya Ubangiji, ya kuma za ka kawo waɗanda su yi ɓarna a bayan ƙasa da zubar da jini a bayan ƙasa. Ka kenan mutumin da yake ɓarna a bayan ƙasa ko mutumin da yake zubar da jini a bayan ƙasa ko aikin saɓan Allah, tsarkakewan shi ga ainihin Allah ba cikakkiya bace, ba cikakkiya bace. Yaban shi da jinjina zuwa ga Allah ba cikakke ba ne duka, akwai naƙasu a ciki. An mai wannan ko? Akwai naƙasu a cikin wannan duka ake. To da ƙarshe Allah ta'ala sai ba su amsa, qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ta'ala ya ce ni fa na san abin da ba ku sani ba.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Na san abin da ku ba ku sani ba. Na san abin da ku ba ku sani ba. Ai mana min amri hazal khalifa, daga al'amarin wannan khalifa din, allati sayakunu minha, zai kasance daga cikin tsatsan wannan khalifa din annabiyuna, za a samu annabawa. An samu ko ba samu ba? An samu. Wasu siddiquna, an samu siddiqai. Wa shuhada, an samu shahidai. Wasu salihun, an samu salihan bayani a cikinsu. Ba dukkan su ba ne za su bar da jini, ba dukkan su za su zanta mabannata. An samu duka ake. An bayyana nan ko? Sannan kuma ila dai wa ya'lamu, Allah ta'ala ya san alhazal khalifa, shin wannan khalifa din daga cikin zuriyar shi Allah sai yaj'aluhu fil ard, wanda Allah ta'ala zai sanya shi a cikin bakazan nan, yakunu saffakan liddima am annahu abid mu'min, zai zanto mai yawan zubar da jini ko za su zanto daga cikin masu da'a da kuma bauta ga ainihin Allah. Duk Allah ya san wannan. Za a samu daga cikin su masu bauta, masu da'a ga ainihin Allah, kuma za a samu daga cikin masu saba ainihin Allah ga abin da Allah ta'ala ya hukunta zai auku. Za a samu wannan abin da ka ke na a nan wajen. Duk wani abu daga Allah ta'ala ya hukunta shi, kar ka itiradi akan shi, ka miƙa wuya zuwa gare shi. Amma ka miƙa wuya zuwa ga wannan abin kawai, dan baka san me hikimar Allah a cikin abin ba. Da ake cewa af'alul lahi fil ibadi idza kanat ala ma yuriduna yujibu shukr, wa idza kanat ala ma la yuridun yujibu as-sabr. Ita wannan ayar ta malaman tauhidi. Af'alul lahi fil ibadi, ayyukan Allah a cikin bayin shi, idza kanat ala ma yuridun, idan ayyukan sun kasance kamar yadda muke buƙata, wannan yana wajauta mu gode wa Allah, mu amfani da wannan abin zuwa ga abin da Allah ya ce shukur ke. Wa iza kanat ala ma la yuridun, idan ko abin ya kasance ga abin da ba shi muke buƙata ba, wannan yujibu sabar, yana hukunta haƙuri. Haka nan duk abin da Allah ta'ala ya gare mu, in ya zanto abin da Allah ya gare mu ɗin nan ya yi shi ne muna son abin, arziki ne ko haihuwa ko aure ko wani abu da muke buƙata, sai Allah ya ba mu shi, to abin da yake hukunta wannan abin, mu yi amfani da wannan abin zuwa ga abin da Allah yake so, shi ne shukur ke. Idan kuma Allah ta'ala ya ba mu abin da ba shi muke so ba, ya aiwatar da ba shi muke buƙata ba, yana wajabta mu haƙuri. Me sirrin Allah ce Allah ka ɗibar kan sani. Yana cewa ajaban li amril mu'min inna ajibahu illa amruhu kullu khair. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, al'amarin dukkan shi alkhairi. In asabatu sarra shakar fa kana khairan la, wa in asabatu darra sabara fa kana khairan la. Idan wani abin alkhairi ya same shi, zai yi yabo da godiya, ya shukuru ga ainihin Allah. Idan kuma aka saka ya sami sharri kenan ko cutarwa, sabara, zai yi haƙuri, wani alkhairi ne gare shi. Haka ana wajen Allah ta'ala ya ƙunshi wani abu mala'iku ba sani. Daga duk abin da Allah ta'ala ya hukunta ya ce ya ka miƙa ba gare shi. Abin nan kana san shi ko baka san shi, ka tunkari abin da Allah ta'ala ya hukunta maka na sharri, na cutarwa gare ka, da haƙuri da istighfari da kuma bin hanya ta shari'a, dan Allah ya yi maka wannan abu. In zaka kina aka yi daga. Idan kuma Allah ta'ala ya baka abin da ranka yake so, ba iyawanka ba ne, ba ka fi kowa ba ne, to wannan abin jarba ka shi ma Allah ka ɗauki wannan abin da Allah ta'ala baka kai amfani da shi zuwa ga abin da Allah yake so. Amin jannan ko? Ka sarrafa shi da Allah yake so, a sarrafa shi duka ake. Shine Allah ta'ala ya gamsa ka. Haka Allah ta'ala ya sani a cikin waɗannan zuriya na wannan khalifa ɗin an samu annaba da yawa birjik, an samu siddiƙai da yawa birjik, an samu shahidai da yawa, an samu salihan bayi, an same su. Sannan kuma an samu mabarnata, an samu masu ba da jini. Mu kenan yadda suka ɗauki ɓangare ɗaya Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ba ɓangare ɗaya kamar a akwai ɗaya ɓangaren shi. Nan suka ɗauka su sun ɗauka kowa zai zanto ɓannaci ne shi, kowa zai zanto mai zubar da jini. A Allah ya ce a akwai wasu ba ka suke ba su, wasu bayi daga cikin nashi. An fahimci wannan ko? To sai mu tsaya na wajen insha Allah. Mun zo ƙarshen tafsirin wannan aya ta 30. Gobe insha Allah za mu ɗora akan aya ta 31 in Allah ya kai mu. Sai mu tsaya nan kenan ko insha Allah.
Masha Allah, Allah ya saka mana da alheri, ya sanya albarka a cikin abin da muka saurara. Kafin karanta tambayoyi, ina son yi amfani da wannan damar wajen ba 'yan uwa haƙuri masu rubuto tambayoyi. Lura da cewa a yanzu haka tambayoyin da muka tantance, banda wanda aka riga aka karanta su, za su kai wajen 60 da wani abu. Banda wanda suke cikin WhatsApp wanda 'yan uwa suke turowa da wanda ake rubutowa suna nan ajiye. To ana iya samun jinkiri na ansa tambayoyi. Jiya ina rubuta tambayoyi, na ci karo da wata tambaya wanda take da alaƙa da ranar da aka yi ta wajen kwana 5 da suka wuce. Wanda tambayan tana da alaƙa da ranar ne, amma kuma gashi ba ta zo tantancewa ba sai a jiya. To don haka ƙara haƙuri, lura da cewa darussan da ake ba mu wanda su ne makasudin haɗuwanmu suna da matuƙar muhimmanci, kuma a hakan ma muna samun dama ne ma da yake ba mu wannan minti 10 muke samu muke karanta tambayoyi. Allah ya saka mai da alheri. Mai tambaya a nan yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani. Tela ne ya ɗinka wa yarinya kayan sawa wanda yake nuna surarta, sai ta sanya wannan kayan ta fita ba tare da ta sanya hijabi ba. Shin wannan telan shi ma yana da laifi?
So malamai sun yi magana akan wannan, suna ganin idan ya tabbata haka za ta sa kayan ta fita da shi a waje, kai ɗinka mata, kai ba da gudunmawa akan wannan ɗinkin nata. In ya tabbata haka za ta yi, to kai ɗinka mata. In ya ɗinka kuma ya ba da shi ma gudunmuwa akan wannan ɗinkin ɓarna a bayan ƙasa. Amma matar da take da miji, wannan babu laifi, za ta isa wannan kaya matsatsu a cikin gida wajen mijinta, wannan ya halatta. In za ta fita waje ba san hijabi ba, wannan yana kan mijinta, yana kuma kanta, Allah ta zai tambaye ta daga ake. Amma ita wannan ta ba ta da aure kuma ya tabbata haka za ta yi, wannan kai taimaka mata akan sa wannan kaya matsun kaya za su matsa jikinta daga ake. Wani zai tambaye ta kila kayan ba matsun kaya ba ne shi, ba su matsa jikinta ba, amma kuma tana fita ba ainihin hijabi. Haka wannan daban misali kenan ko ba ruwa, kamar wancan matsa jikin za a yi kuma ta fitar da shi babu hijabi, kuma ka saka za ta yi don ta jawo hankalin mazaje ta fitine su. Wannan ka ba da gudunmawa akan wannan, ka bar shi, Allah ta'ala zai kawo maka ɗinkuna wanda za ka yi su wanda suka fi wannan tsada ma da kuma kuɗi insha Allah. Allah zai taimake ka, Allah so ya.
Na wanda ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da ilimi da lafiya. Malam, sallah nake bi a harabar masallaci, daidai an yi sujada sai aka ɗauke wuta. An ɗago ba mu sani ba har sai da aka ɗago daga sujada ta biyu. Shin kawo sujadar za mu yi ko kuma za mu yi farka ne sai mu rama? Shin akwai ba'adiyya a kanmu?
Idan za ku iya yin haka ɗin, ku kawo waɗannan sujudu guda biyu kafin liman ya kulla raka'a ta gaba wajen ruku'u kina ya ɗago daga ruku'u ɗin ku yi. Amma idan kusan za ku yi sujudan guda biyu, limamin zai shiga cikin raka'a ta gaba ya yi ruku kuma ya ɗago, to ku bar wannan raka'a ɗin ta kuɓuce muku, bayan sallah sai ku rama. Abin za ku ke. Amince wannan ko? In za ku iya rama, za ku kawo ruku'in nan wannan sujudu guda biyu ɗin kafin liman ya gama karatun shi ya yi ruku'u ya ɗago daga ruku'u ɗin ku yi har ku riske shi. In ku ya zanto in kuka tsaya za ku wannan sujudu guda biyun naku, limamin zai shiga cikin raka'a ta biyun, ya ma shiga ciki, zai yi ruku har ya dago, ba gama naku ba, to gara ku bar wannan din ku bi shi raka'an da ke ciki, bayan sallah sai ku rama wannan. Abin da za ku yi kenan. Wannan kawai mutumin da aka matse shi ne ko ya gingide a cikin sallah kamar zuwa cikin ahalari, to shi ma ka zai koma. Amma kuma idan ana sallah cikin haramun masallaci aka ɗauke wuta, to a samu wasu ladanai su daga murya ko don su isarwa wanda suke waje ba sa ji, sai a samu hakan nan ko me ko abin shi haka nan mutane suna cikin fagauniya duka. An fahimta ko? A babu za su yi ba kabila ba adiya a kansu, in sarki babu komai a kansu.
Na yau sai akwai wani dan uwa daga cikin dattijai na wannan majalisi wanda ya kawo buƙata zuwa ga malam da sauran yan uwa akan yan uwan shi kuma yan uwan mu wa'inda na ba suka sace su kuma suka ɗauki bidiyo suna gana musu azaba suka turo musu, wanda yake barin a sasa addu'a Allah ya fitar da su daga wannan halin da suke ciki, kuma Allah ya yi mana dukkanin wannan musibu da suke faruwa a baya.
To Allah ta'ala ya fitar su da wannan halin da suke ciki da duk sauran yan uwan musulmi waɗanda aka kama suna cikin wannan kange, Allah ta'ala ya fitar da su a cikin su duka.
Allah ta'ala ya kama ƙarshen wannan abin da muke cikin shi. Allah ta'ala ya sauƙaƙa rayuwarmu. Allah ta'ala ya kama sauƙin rayuwa a wannan ƙasa ta mu a ko ina ma a duniya duka ake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.